Wace irin alfarma kenan, Maryam?
Ummi, so nake ki sahale min domin in je in nemo muradin raina.
Me?
Na kasa jurewa ne Ummi. Hankalina ya tashi sosai. Ba na iya bacci sai da tunanin shi. Ba na iya cin abinci sai da ambaton shi. Ba na iya taɓuka komai sai tare da shi. Idan ban gan shi ba, tabbas komai zai iya faruwa da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me nake gani da idona? Me nake gani da raina da lafiyata? Abin da idonki ya gane miki shine a zahirinki. Abin da tunaninki ya baki shine a gaskiyar lamari. Ai dama na gaya miki sai na auri miji. Baki yadda ba ne? Ƙarya ne! Ƙarya ne wallahi. Baki isa ki auri mijina ba. Na rantse da Allah. Menene na tada jijiyar wuya? Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Ta riskata. Haka nake ji a jikina, na kusa mutuwa. Zafi da raɗaɗin sonsa ya yi yawa a jikina, yanzu ina iya jurewa, amma anjima ina ji ba zan iya ɗauka ba. Ki taimake ni Ummi, kar ki bari na rasa shi. Idan na rasa shi, na rasa komai kenan. Idan na rasa shi, hakan na nufin na rasa komai kenan. Idan na rasa komai, to tabbas ke ma za ki rasa ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Domin kishi akan abin da kake so wajibi ne, musamman akan namiji irin ka. Wallahi na damu matuƙa da yadda abubuwa suke zuwa a rikici. Tabbas ya kamata mu yi wa abin tufka.
Ta yaya za ki fara aikata hakan?
Ta kowace hanya, matuƙar zan tsira da kai.
Aisha kenan. To ai kin riga da kin tsira da ni. Me kuma ya saura?
Su bar min kai, sannan su yarda cewa kai nawa ne, ni ɗaya.
Ina aure ki, ina nan ni na gaya miki wannan.
Wallahi da a ce ni ne kai ko, wallahi da tuntuni na rabu da ita.
Wallahi ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba. A kullum abin da nake gaya miki kenan, haka ake yi.
Mutum da ba ta son ka, me za ka yi?
To kuma tun da kika gana na ce ke me isa ba za ki so ni ba? Ki haƙura mana ki fara so na.
Kan me zan so?
To kin wulaƙanta ni, kin wulaƙanta ni, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Kin ce ba kya so na, kin ce ba kya ƙaunata. Duk na ji na cinye na haƙura. Ke me isa ke ba za ki haƙura ba tun da kin gani na fi ki naci? Kawai ki haƙura mu zo mu daidaita kanmu kawai, iyaye su shigo a yi maganan auren nan.
Amma fa idan kin yadda.
Aure na, ni ɗin?
Ƙwarai kuwa, ke ɗin ba wata ba.
Wayyo Allah daɗi. Wayyo Sadiq, da gaske kake?
Da gaske nake, Maryam.
Kina burge ni. Na gode. Kin dace da Sadiq. Na gode. Za ki kyau a matsayin matarsa. Na gode. Amarya Sadiq. Ni ce. Uwar gidan Sadiq. Daga ni babu wata.
Ƙarya kike a yi.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, musamman masu kallon YouTube channel tsinmu da muke kawo muku shirye-shirye na musamman.
Ki zuba ido ki sha kallo. Allah ya tsine miki albarka.
Shirin daga ofis.
Shirin Ni da Mijin Yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na ɗaya, kashi na biyu, a yanzu haka kuma kashi na uku yana nan tafe. Ni da Mijin Yayata.
Soyayya da Sadiq yanzu na fara.
Ban fahimce ki ba.
Kuma ni son Sadiq yanzu na fara.
Ya isa haka.
Na kamu da son shi.
Me yasa ina ki yarfe akan namiji guda ɗaya?
Na so shi ɗin.
Ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki.
Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai kare.
Wani zai raba ni da kai ɗan autan maza? Ni ce. Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Kun me ya faru ne?
Aljani ne a ciki.
Ni da Mijin Yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar.
Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Kana ina ne Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata.
Amma matsawar muna rayan, ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq.
Saboda yake.
Soyayya ce.
Allah ya isa tsakanina.
Ni da Mijin Yayata. Kurman baki, kurman mai lissafi ne. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shiri. Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata.
Na zan girma Allah ka ɗan gani ba su raba ni da su.
Ba 'yan hizba ba.
Ko duniyar sojoji za ka ɗauko, sai dai ka ɗauko.
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya bada umarni Usman Adam.